Shi Boko Haram, wanda tuntuni su wa'ansu ba'adin Amerikawa sun riga sun ambata, ba sanannen abu ne cewa ba wani abu shi Boko Haram, kirkiran Amerika ne. To yanzu gashi wai Boko Haram sun sace wasu 'yan mata a wata makaranta, amma su 'yan matan da iyayensu sun san suwa suka sace su, sun sani sarai gwamnatin Jonathan ce. Na da an ce ana ta zanga-zanga, an ce ana zanga-zanga mene har da jan kaya, ina ya jan kayan ya fito? Wai ku ba mu 'yan matanmu, wa zai ba ku, Jonathan ko Shekau? Idan Jonathan ne zai ba ku 'yan matan ku, eh to ku yi mashi zanga-zanga ya fito da 'yan matan inda ya san ya aji, don ya san barikin sojan da ya aje su. Idan ko Shekau ne, kun san a wace sheƙa yake? Yaushe yake jin ku? Yana nan shi ma suna tsare da shi a wani barikin soja, don kayansu ne duka. Ba wata tsiyawa ita Boko Haram, ƙaryan tsiya ce kawai. Wannan iskanci ɗin ba mu za a yi ma ba. Idan kuna son ku zo ku ɗibi mai, ku ɗibi zinariya, ku ɗibi arziki, ku zo a yi ciniki, ko da cinikin muzabana ne. Mu ba ku kwai ku ba mu kaza, ko mu ba ku rago ku ba mu, mu ba ku raƙumi ku ba mu rago, mun yadda gara haka nan. Amma kwa zo ku yi mana iskanci da addinin mu, ku ce muna fama da masu musulmi masu kishin addini, kun zo ku cece mu, alhali mun san kun zo ku cuce mu ne. To ga Boko Haram din sun shigo na sosai, su ne America, suna shigowa ko a yare sai kashe-kashe, sai tashe-tashen bama bamai. To kuma wannan irin shi fa suka yi a Afghanistan, ko kuma suke har yanzu, kuma irin shi suke har yanzu a Iraq. Afghanistan suna da filaye gomomi ne na filayen jirgin sama, suna kwasan dukiyoyi da sunan suna yaƙi. Asalin sun shiga da cewa suna neman Bin Laden ne, ba san inda Bin Laden yake ba. Can kuma suka ce Bin Laden ɗin ma sun kashe shi a wani wuri ma ba Afghanistan ba. To suna mene Afghanistan har yanzu suna Iraq. Suka shiga suka ce akwai WMD, suka rugurguza Iraq. Suna ta cewa za a ga WMD din, za a gani. San can kuma har suka kamo Saddam ma, har toci da suka kunna suna kallon bakinsa, in ma WMD din yana cikin bakin Saddam ne, sun duduba. Sai suka juya kuma wasu suna kai musu demokuraɗiyya ne. Yanzu kuma sun ce ba WMD, amma ba su bar Iraq ba, suna nan suna tatsan dukiya kullum, sai tashe-tashen bama bamai da kashe-kashe, kuma su suke. To yanzu tun da suka shigo nan, mu ma yanzu abin da suka yi mafi haka kawai mun waye gari, abin da muke jin labari a wasu ƙasashe ya zo mana bagtatan. Mun tabbatar ba wata ƙungiya wai ta kishin Islama wai da ake ce mata wai Boko Haram, mun tabbatar ba ta da wujudi sam sam. A ina, a wani gari, a wani titi, a wace unguwa? Amma bama bamai na tashi, su suke sa bama baman, ko su haƙa rami wawa keke su saka su business su matsa remote, ko su zo da mota su aje su danna, aikin kenan. Ko su mutane su bayyana su buɗe wuta, saboda mene? Dukiya suka zo ɗiba. Tsakanin Zamfara zinare ke kwance, suna son su share area da zinare yake ne ya zama ba mutum ko kaɗan, su filin jirgin sama, su sansanin soja, su riƙa kwasan zinariya. Nan tsakanin Zaria da Birnin Gwari zinare ne ke kwance da duwatsu masu daraja, so suke su share mutanen wurin, su kafa filin jirgin sama su kwasa. Tsakanin Sokoto har zuwa Borno, daga uranium sai zinare sai platinum, shi suka zo ɗiba. To ku zo mana a ciniki, ko da ma ku ba mu kaza mu ba ku raƙumi, amma ku bar mu da ranmu, kuma ku ƙyale mana addininmu. Amma.
Amma menene na cewa za ku shigo ne da yin mu mutane wayayyu baba rodo? Ina ku kuke da wayon? Yaushe aka yi ba Amerika, yaushe aka yi Bature ma tukunna? Wani wayo yake da shi? Eh mana, ɗauko tarihin Bature ka karanta mana. Badaje ma ya ɗan bori. Yaushe ya waye hadda zai mana wayo? Rashin kunyan banza kawai. Ku zo a yi ciniki, kuna da bindiga mun sani kun iya kisan kai, amma ƙyale mana addininmu. To yanzu abin da ya kawo su kenan. Kuma yanzu masifan yana rutsawa nan da nan tsakanin yan kun a Gwaza har ma sun rutsa da garin Gwaza, sun ce ba su shiga ba saboda suna jin tsoron yan Shi'a, don akwai wani dan uwa da suka kama suka cire masa kai, suka filla kansa sosai, amma sai suka ji kalman kan na kalman shahada. Ka duba ga kai yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ga gangan jiki da. To sai suka ce suna jin tsoron garin saboda yan Shi'a. To wannan abin da muke fuskanta kenan, kuma na san sun riga sun ambata tuntuni abin da suke jin tsoro kawai ita ce wannan harka ɗin, don sun san ice kawai za ta taka musu burki. Amma muna ma kira ga su wa'annan mutanen, mun ji an mutanen da su ake mun ji an kira ka baka ci zaɓe ba, an ce kai ke da mukami, mun ji baka cancanta ba, mun ji kai gaula ne ko gaɓo ne ko sakarai ne ko shashasha ne ko wofi ne, to mun ji kai ne yanzu ko a haka nan ka yarda yanzu a baka kuɗi a kashe mutanenka? Kai baka da tunani? Shikenan an baka mukami, an baka kuɗi, shikenan a kashe mutanenka. Mun ji waɗanda suke shirin ya isa ga al'umma, kun ba ƙyale ka zaka yi don ka in sun gama da kai, in ka zama fanko kashe ka za su yi, haka suke yi. Saddam inda suka kashe kayan su ne, Gaddafi da suka kashe kayan su ne, tun su suka yi su, suka kama suka kawar da su. Kai ma in sun gama da kai za su yanka ka ne, an gama. To na san wannan munasaban yin shuhada za mu muna magana da yawan gaske, ganin cewa wannan abin da ya kunno kai a ƙasar nan lalle fa ya shafe mu, kuma lalle kan fuskantar wannan da duk iyan abin da muke iyawa aiki ne ga addinin musulunci, kuma wanda duk suka kashe a cikin sunansa shahidi. Ban ce maku tun da su suna ɗaukan bindiga ne ma za mu ɗauki bindiga ba ne, amma muna da makamai irin namu, to su za mu ɗauka insha Allah. Allah ta'ala muna roƙon ka nuna mana yau mu shahada na baɗi cikin ƙoshin lafiya da yawan arziki. Allah mun ki kare mu da kariyanka, ka taimake mu da taimakonka, ka ɗora mu birbishin makiya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.